Yau ya kamata mu yi tsokaci game da dakarun Yaman waɗanda suka jima suna ba wa Falasɗinawa gudunmawa a yaƙinsu da Isra'ila. A 'yan kwanakin nan dakarun Yaman sun kai hare-hare a cikin Isra'ila, a birnin Tel Aviv, filin saman Ben Gurion, wanda har-haren sun yi ɓanna. Sai dai hankali ya fi karkata ga wasu batutuwa da yawa, shi yasa kafafen yaɗa labarai ba su mayar da hankali wajen nakalto har-haren dakarun Yaman akan Isra'ila. Amma fa dakarun Yaman ɗin suna kai har-hare kuma suna ƙara zama barazana ga Isra'ila. A wannan shirin ba mun zauna ne domin yin tsokaci akan har-haren Husi akan Isra'ila ba, a'a, za mu tattauna ne game da wani sabon makami mai linzami wanda dakarun Yaman suka fitar da shi mai suna Sayyad, ko kuma mai suna Sayyadul Mujannah, wanda yake wato suna ce masa Saruhu Ardu Bahrain, wato sunansa Sayyadul Mujannah, kamar ɗan farauta mai fuka-fuki. Wato makami ne mai linzami wanda yake da wanda suka yi masa take da Sayyadul Mujannah, sannan sun masa laƙabi da Saruhu Ardu Bahrain, kamar nau'insa kenan. Daga cikin nau'ikan wasu rokoki ne da suke suna Ardu Bahrain, wato rokokin da ake harba daga ƙasa zuwa teku, daga kan tudu zuwa teku, ko daga ƙasa zuwa teku, to kala kala ne. To wannan Sayyadul Mujannah ɗin yana cikin nau'in waɗannan rokoki. Wannan roka roka ce da ake ganin za ta zama barazana ga Isra'ila, saboda roka ce da take da ƙarfin ikon da za a iya harba ta daga tsakiyar Sana'a ta kai duk inda ake so a cikin Red Sea ko a Arab Sea ko a Aden Sea. Duka waɗannan tekunan tana iya kai musu hari. Kaga kenan yanzu dakarun Yaman ba sa buƙatar sai sun zo bakin ruwa sannan su harbi wani jirgi daga cikin jiragen ruwa na Isra'ila ko na Amurka ko na Birtaniya wanda ke shawagi ta a cikin tekun Larabawa ko a cikin tekun Bahar Maliya wanda zai zo ya wuce ta Babul Mandab. Suna iya harbinsa daga tsakiyar Sana'a, daga inda suke za su iya harbo waɗannan jirage da wannan roka. Ba shakka wannan barazana ce mai ƙarfi ga Isra'ila da ma Amurka daga cikin ƙasashen da suke rikici da dakarun Yaman akan wato ruwan teku. Yana da kyau mu bayanin specifications, wato abubuwan da ita wannan roka ta kunsa, gaɓanta da sassanta da abubuwan da ta kunsa da siffofinsu, mun yi bayani akai daki daki. Da farko, wannan roka duka tsayinta sun ce ya kai nisan mita 6.80 mita. Haka zalika diameter ɗinta, wato faɗin, ya kai 50 cm. Range na wannan roka ya kai kimanin kilomita 800, wato tana iya cin nisan tazara, za a iya harba ta daga nisan zangon kilomita 800 ta kai inda ake so a kai. Haka zalika warhead weight nata, wato nauyi na wato ma'adanin bama-bamai, ya kai nauyin wato kilogram 200. Tana iya ɗaukar bama-bamai masu nauyin kg 200. Mun yi bayani akan warhead tun a baya, sashi ne da yake ɗaukar ababen fashewa a jikin roka. Sai kuma wato maƙyasci nata wanda yake iya, wato wanda shine zai haɗu da abin da suke cewa oxidizer, ya haɗu ya harba wannan rokar. To tana amfani da solid da kuma liquid fuel, wato maƙyasci ne. A nan fuel ba ana nufin man fetur ba, makamashi ne da ake amfani da shi a roka, ba daidai yake da man fetur da aka sani ba, wanda shi wannan makamashin akwai solid ɗinsa wanda yake mai kauri daskararre, akwai kuma da yake liquid ne, in an sa tana iya amfani da duka biyun. Akwai rokokin da dole za ta yi amfani da liquid fuel ne, akwai waɗanda kuma suke amfani da solid. To ita ta haɗa guda biyu duka. Matuƙar waɗannan fuel ɗin, waɗannan wato makamashin nata an haɗa shi da oxidizer, dandanan zai iya aiki, sawa'un liquid ne ko kuwa solid ne, liquid ko solid ne, zai yi aiki dandanan, wanda hakan shine zai haɗe harba rokar kamar da muka ambata ta kai inda aka ta fita ta nufaci inda aka harba ta. Haka zalika daga cikin wato specification na ita wannan roka, ko mu ce functioning nata, tana da high accuracy, wato ta kai matuƙa wajen saiti, tana da high accuracy wajen targeting na abin da ake so ta harba. Tana da ƙarfin saiti ita wannan roka ɗin. Kai tsaye an saita ta an harba, to za ta daidaita inda ake so a kai ta kuma ta kai cikin ƙanƙanan lokaci. Haka zalika daga cikin tasirin ita wannan roka sun ce wato radar cannot to detect it, wato radar ba zai iya tare ita wannan roka ba. Na'urar radar wacce take shinshino makamai in sun to ta lalata su, to ba za ta iya lalata su. Misali da za su harba ta kan Isra'ila misali, to Isra'ila na'urar tsaron ta radar ba zai iya shinshinar ta ba, zai wuce, zai mata rufa'i da ya wuce ba tare da ya ma ji wa me aka harbo ba. In ya yunƙurin tare ta kuma, ko da ya ji, ba zai iya tare ta ba saboda ƙarfin ita wannan Ita wannan roka ɗin. To dole ne masana ke cewa wannan yana nufin cewa kenan sun yi amfani da wata fasaha da ake cewa stealth. Da wannan stealth wata irin fasaha ce ta musamman wacce take ɓoyewa radar abubuwan da aka harbo masa ko kuma ta gagare shi. Haka zalika yana da ƙarfin high destructive capacity, ƙarfin rusau. Idan aka yi amfani da wannan roka wajen harbin wani gini, za ta tarwatsa wannan ginin. Idan jirgin ruwa ne, misali jirgin Amurka ko na Isra'ila ya taho yana tafiya cikin tekun Bahar Maliya, to idan suka harbo wannan roka ta Sayyadul Mujannah daga Sana'a, aka harbo daga Yaman aka nufaci wannan jirgi, idan ta zo ta Dakar za ta tarwatsa shi ne gabaki ɗaya. Tana da ƙarfin destructive. Sai ma masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da wannan sabon roka wacce dakarun Yaman suka fitar da ita daga cikin nau'in rokokin su, rokokin Ardu Bahrain, waɗanda suke zama barazana ga Isra'ila, wanda su suke ƙirƙirar kayayyakin su a cikin gida. To tun daga nan za ku gane cewa dakarun Yaman sun yi fice wajen fasahar ƙirƙirar sababbin makamai na zamani waɗanda suke amfani da AI da sauran na'urori masu ƙwaƙwalwa. Yanzu idan muka duba wannan tsarin da wannan roka ta zo da shi na hana radar ya shunshuno wannan roka, muka ce suna amfani da fasahar stealth ko stealth. Wannan shi ma wani ci gaba ne da duniya ta yi wanda a da babu. Haka zalika high accuracy, ƙarfin daidaito wajen targets na abin da aka saita. Ita ma sabuwar fasaha ce da a da babu ita, yanzu aka samar da ita a tsarin GPS, kuma take tasiri wajen yin abin da aka dama. Idan muka duba irin kashe-kashen da Isra'ila take yi a Gaza, za ta saita wasu mutane ta halaka lokaci guda, ko wani mutum, misali sanda aka kashe Salihu Aruri, an saita inda yake aka kai hari. Sanda aka kashe wannan Hassan Nasrallah, jagoran Hezbollah, an saita inda yake. Kashe ainihin wato Ismail Haniya, jagoran Hamas, duka sun yi amfani da dukkan wasu makamai da suke amfani da fasahar GPS. Sun yi amfani da wannan wajen wato sanin a ina ma mutum yake. Bayan waɗannan makamai nasu sun samu bayanai cikakku na inda mutum yake, to a lokacin kuma fasahar stealth za ta yi amfani, inda ita kuma za ta saita shi daidai da daidai, sai kaga an baro mutum an harbe shi, ko kwa wani lokacin ba ga iya inda ake so a harba a jikinsa nan ake harba. Wani lokacin za ga an harbi mutum daga cikin wata ƙasa zuwa wata, daga iyakar wata ƙasa zuwa wata, ko daga tsakiyar ƙasar zuwa cikin wani gini a inda yake. Kuma an tashi harbin ana so a yi ne ko ta cikin taga, sai ga ta nan ya bi, ko a ta rufin ɗakin saitin inda yake, kuma kaga an samar a inda ake so. Saboda me? Suna amfani da wato wannan tsari na fasaha ta zamani wacce take da ƙarfin tasiri na GPS da stealth da IR da sauransu. To a yau dakarun Yaman ba a basu a baya ba wajen ƙirƙirar irin waɗannan makamai, wanda hakan zai sa wato Isra'ila ta ƙara shiga taitayinta wajen ci gaba da yin katsalandan ga dakarun Yaman. Dakarun Yaman sun zama matsala ga Turawan Yamma. Ita kanta Amurka za mu ga duk ƙoƙarin da ta yi na ta ga ta kakkaɓe su a yaƙe-yaƙenta da miyagun har-haren da suke kaiwa, ba ta yi galabar lalata makamansu ba. Dole ta sa ƙarshe dai Amurka suka zo, Amurka ta rissina take neman a samu fahimta tsakaninta da wato su dakarun Yaman, inda Amurka ta sanar, Trump ya sanar da cewa sun yi sulhu da su akan cewa za su daina kai hari akan jiragen ruwansu, su ma kuma za su daina kai hari akan Yaman. Daga nan ne dakarun Yaman suka amince da wannan sharaɗin, za su daina kai hari akan jiragen Amurka kaɗai banda sauran. To Amurka ta yarda da wannan, in dai nata jiragen za su tsira shi kenan, amma ko na Isra'ila ne, dakarun Yaman za su banka musu wuta, babu ruwan Amurka da wannan. Amma nata dai dakarun Yaman ba za su kai musu hari ba, sai dai ana jewa dakarun Yaman kada a yi musu zagon ƙasa. Idan dalilin da yasa suke kai waɗannan hare-hare shine ba da tsaro ga Falasɗinawa ko ba da tsaro ga ko kada lagon Isra'ila kada makamai su riƙa kaiwa gare ta, to fa Amurka ta samu damar da za ta fake da wannan yarjejeniya wajen isar da makamai. Sai dai kuma a haƙiƙanin gaskiya ba hana shigar da makamai ga Isra'ila ne wato sirrin kai hare-haren ba. Sirrin kai hare-haren shine hana Isra'ila kai hari a Gaza. Saboda sun san cewa ko sun hana ta ruwa, za a kai musu makamai ta cikin jirgin sama. Haka zalika ana iya yin kewaye a bi ta Morocco a dawo Afirka kenan, a koma ta Egypt a isar da abin da ake so a kaiwa Isra'ila, duk da yake bi ta Babul Mandab ya fi kusa, kamar da muka sha gaya muku a cikin fashin bakin mu. Almuhim dai muna so mu haska muku cewa dakarun Yaman suna kai hare-hare ne akan jiragen Isra'ila da nufin raunata ƙarfinta na tsaro da ƙarfinta na tattalin arziki a matsayin martani ga abin da suke wa Falasɗinawa. Da haka duk wani jirgi da yake da alaƙa da Isra'ila ma za su kai masa hari, duk a matsayin martani game da kisan kiyashin da ake wa Falasɗinawa.
To da wannan ne muke cewa Isra'ila na cikin tsaka mai wuya saboda waɗannan sabbin rokoki da dakar Yaman suka fitar, haka zalika sauran ƙasashe, har ita kanta Amurka idan ta saba alkawari ana iya kaiwa jiragenta hari. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.